بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Har kullum muna roƙon Allah madaukakin sarki ya albarkaci dukiyarsa da rayuwarsa ya kuma azurta mana ire-irensu masu taimakon addini. Kuma shirin majalisun malamai shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma na nesa da kuma na kusa, waɗanda sukan zo su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su sanar da mu abin da ba mu sani ba, sannan su ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar addininmu na musulunci. Waɗannan maluma waɗanda suke amsa gayyatar mu, doguwar gayyata da gajeruwa, Allah ta'ala muke roƙo ka saka musu da alkhairi, ka sanya ayyukan da suke na karantar da al'umma cikin mizanin ayyukansu na alkhairi. Kuma kamar yadda muke faɗa a har kullum, shirin majalisun malamai shiri ne da yake ɗauke da matsayi irin na makaranta, domin makaranta ce za a yi ma karatu sannan kuma a baka wata dama ta musamman inda za ka yi tambaya a ƙarƙashin karatun da aka yi maka. Ba haka shi ma wannan majalisi yana da wannan dama da yake ba mai kallo da saurare bayan malamin da muka gayyato ya yi mana karatu ƙarƙashin ayyanannen maudu'i ko matashi yadda muka roƙi malam ya mana karatu a kai. Alhamdulillahi, yau ma kamar kullum Alhamis 8 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya zo daidai da 3 ga watan Nuwamba a kalanda ta miladiya 2022. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi mun ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumma mu kamar yadda muka saba. A inda a yau Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da halartar ɗaya daga cikin manyan malumanmu da muke zaune da su a wannan gari namu na Kaduna, ɗaya daga cikin malaman da suka yi karatu a jami'ar Azhar da ke ƙasar Misra, ɗaya daga cikin limaman da muke da su a wannan gari namu na Kaduna, ɗaya daga cikin malamai masu karantar da da'awa da addinin Musulunci, karantarwar da'awa da kuma addinin Musulunci a wannan gari namu na Kaduna, wanda shi ne za mu kasance tare da shi a yau insha Allahu ta'ala, wato a Sheikh a Dr. Nura Musa Harun Al-Misri. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Ya ɗalibai?
Alhamdulillah.
Yaya kuma mujahada?
Allahu musta'an.
To Allah ta'ala ya sa a mizani.
Amin amin.
Allah ta'ala ya jagoranci.
Amin amin.
Mai kallo da saurare, a Sheikh Dr. Imam Nura Musa Harun shi ne wanda za mu kasance da shi tsawon awa 2 da yardar Allah, ko wani abu mai kama da haka. Sannan mun roƙi malam ya yi mana karatu a kan matashiyar zamanmu na yau ƙarƙashin wata aya Ta Alƙur'ani mai girma, inda Allah Ta'ala ya ba da umarni akan abubuwa guda uku, sannan kuma ya yi hani akan abubuwa guda uku. Da muka dunƙule su sai suka zama dokoki na Allah. Ba su kaɗai ba ne dokoki na Allah, dokokin Allah suna da yawa. Amma kasancewar waɗannan aya ɗaya ko ayoyi guda biyu sun tattara waɗannan dokoki a wuri guda, muka ga akwai buƙatuwar mu roƙi malam ya mana karatu akan waɗannan dokoki guda shida waɗanda suke dunƙule suke cure a wuri guda. Malam ya karanta mana su, ya fassara mana, ya fitar mana da fiƙihun da ke ciki, ya karantar da mu alkhairan da Allah Ta'ala ya kwaɗaitar da mu, ya kuma karantar da mu tsoratarwar da Allah Ta'ala ya tsoratar da mu a ciki, don mu guji abin da ya hana, sannan kuma a ɓangaren farko don mu kwaɗaitu da abin da Allah yake buƙata. Wannan shine maudu'in da malam zai mana karatu a kai insha Allah Ta'ala. Amma a tashin farko za mu roƙi malam ya ba mu tarihinsa, kasancewar malam wannan shine zamansa na farko a wannan majalisi nasu na malamai. Kuma har kullum mukan faɗa cewa tarihin malamanmu tarihi ne wanda ba za mu manta da shi ba, tarihi ne wanda muke amfana daga cikinsa, tarihi ne wanda yake amfanar da 'ya'yanmu da ƙannenmu da zuriyarmu. Don haka duk sanda malami ya ba da tarihinsa, to lallai ilalla dole za a ɗauki abubuwa da dama waɗanda za a yi amfani da su, kuma kowa zai ɗauki iyaka abin da zai iya ɗauka. Babba yana da abin da zai ɗauka, ƙarami na da abin da zai ɗauka, mace na da abin da za ta ɗauka, namiji ma na da abin da zai ɗauka. Don haka za mu ba malam 'yan mintocin da ba su gaza 5 ba, inda malam zai amfani da su don ya karanta mana tarihinsa, musamman ɓangaren karatuttukansa da kuma neman iliminsa. Akramakallahu, bismillah.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda aka fi sani da suna majalisin malamai. A wannan lokaci muna ma 'yan uwa da suke sauraron mu fatan alkhairi da kuma addu'a ta dacewa. To a taƙaice, kamar yadda sanarwa ta gabata, sunana Nura Musa Harun, kuma an haife ni a wannan gari na Kaduna, a garin Rigasa. Amma kuma na taso a garin da unguwar da ake kira unguwar Sunusi. A nan garin Rigasa ɗin na yi karatuna na farko, matakin ibtida'iyya kenan da firamare, a wata makaranta da ake kira Madrasatu Sheikh Lawal Abubakar, ta babban malaminmu da Allah ya marasuwa, Sheikh Nur Musa, shi ma sunan shi. Ɗaya daga cikin limaman Rigasa ɗin. Muna fata Allah mai rahama.
Amin ya rab.
To kuma sai LEA ta Rigasan, abin da ya shafi ɓangaren boko kenan. So daga baya mun dawo da zama unguwar Sunusi, sai na koma makarantar Sheikh Abdullahi Gwandu College da take nan Ogoma Sharot a nan cikin gari. A nan na haddace Ƙur'ani, na kuma na gama karatu matakin sanawiya ko kace secondary school. So daga nan na tafi ƙasar Misra zuwa Jami'atul Azhar Sharif. Na yi karatun digiri farko a kulliyar da ake kira Kulliyatu Dirasatul Islamiyya wal Arabiyya. So bayan na gama digiri na farko, sai na koma wata jami'a nan ne Masar ɗin da a Kahira da ake kiranta Jami'atu Duwalil Arabiyya. A nan na yi digiri na biyu. So bayan na gama
Shi kuma akan wani fanni?
Shi kuma ɓangaren nahawu ne, ɓangaren Larabci. So bayan na gama digiri na biyu a wannan jami'ar, sai na dawo Najeriya.
Bayan na dawo Najeriya kuma sai na
Cewa insha Allah ta'ala kai tsaye malam zai tafi zuwa ga maudu'in da na faɗa cewa shine wanda malam zai mana karatu a kai, wato dokoki na Allah ta'ala guda shida waɗanda suke cure a wuri guda, inda Allah ta'ala ya ambaci umarni guda uku, sannan bayansu kuma ya saukan mana da hani guda uku waɗanda ya gargaɗe mu cewa kada mu sake mu aikata su. Waɗannan su ne dokokin da za mu ji daga bakin malam insha Allah ta'ala. Allah ta'ala muke roƙo da ya ma malam jagoranci tun daga farkon wannan karatu har zuwa lokacin da zai dakata. Akramakallahu, bismillah.
To, Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan aya da ta ƙunshi umarni uku kuma hani uku shine aya faɗin Allah subhanahu wataala cikin suratul Nahl, aya ta 90 daidai.
Na'am.
Allah yana cewa inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.
Na'am.
A taƙaice ma'anar ayar da Hausa, inna Allah ya'muru bil adl, Allah yana umarni, yana ba da umarni da ai adalci.
Na'am.
Wal ihsan, da kuma kyautatawa. Wa ita'i dhil qurba, kuma yana ba da umarni a ba da, sai bai amince abin da za a bayar ba. Shine al maf'ulu Thani, ay wa ita'il mal dhil qurba, da ba da dukiya ga ma'abota kusanci.
Na'am.
Wa yanha 'anil fahsha, kuma yana hani da aikin alfasha ko aikata alfasha. Wal munkar, da kuma abin da ake ki, wal baghi, da kuma zalunci. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun, Allah yana muku wa'azi ko kwa samu tuna abin da ya kamata ku tuna din.
Na'am.
To wannan a taƙaice shine ma'anar ayar ta kusa a harshen Hausa.
Na'am.
So wannan aya idan muka lura da ita kuma idan muka shiga cikinta, za mu lura cewa ta ƙunshi abin da malamai suke ce ma awamil bina'il mujtama' wa istimrarihi.
Na'am.
Wasu dalilai da anasir, wasu sinadarai na gina al'umma da kuma dawwamar al'umma da samun ci gaba na al'umma. Wato wannan ayar aya ce ijtima'iyya.
Na'am.
Aya ce da take gina al'umma, take kawo bunƙasar al'umma da ci gaban al'umma.
Na'am.
Awami wannan abubuwan guda uku, al'adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba, awamil ne na gina al'umma.
Na'am.
Sai kuma ta hana zuwa ga awamil na hadmil umma wa zawalil mujtama wa tafkikihi. Wasu al'amura, wasu sinadarai su kuma in ana yin su to za su rugurguza al'umma, za su gusar da al'umma, za su ɗaiɗaita al'umma.
Na'am.
Yasa malamai sun yi maganganu akan wannan ayar. Daga ciki a taƙaice, sahibul hilya Abu Nu'aym ya ruwaito da isnadinsa zuwa ga Hassan al-Basri, yake cewa Hassan al-Basri ya karanta wannan ayar, sai ya tsaya yake cewa inna Allah ta'ala jama'a lakum al-khayra kullah wash-sharra kullahu fi ayatin wahida.
Na'am. Allahu akbar.
Allah ya tattaro muku alkhairi gaba ɗayansa, ya ba da umarni a yi shi, ya tattaro shari gaba ɗaya ce kada a yi a aya ɗaya. Ita ce wannan ayar da muka karanta. Ya ce fa wallahi Eh, gaba ɗaya a dunkule, duk wani alkhairi yana cikin wannan ayar, duk wani sharri na ciki.
Wato gaba ɗaya kenan. duk wani sharri kuma na Na'am.
Sai ce fa wallahi ma taraka al-adl wal ihsanu shay'an min ta'ati Allah azza wa jalla illa jama'ahu. Ce wallahi da al-adl, adalci, da al-ihsan, kyautatawa, ba su bar wani abu ba cikin da'a ga Allah face sun tattaro su.
Allahu akbar. Allah.
Domin da'ar Allah gaba ɗaya da zaka yi ɗayan biyu ne, ko dai ta zama wajiba ko ta zama mustahabba.
Na'am.
Ina ga ba da uku ko? Duk abin da zaka yi dan ka nemi kusanci ga Allah, ko dai ya zama abin wajibi ne ko ya zama mustahabbi.
Babu na uku.
To duk wajibi ya shiga cikin al'adl.
Na'am.
Duk kuma mustahabbi ya shiga cikin al-ihsan. Kaga duk alkhairi ya shiga kenan. Sannan ya ce wala tarka al-fahsha'u wal munkar wal baghi min ma'siyati Allah shay'an illa jama'ahu. Haka da alfasha da munkari da zalunci su kuma ba su bar wani abu na saban Allah ba face sun tattaro su.
Allahu
To in ka bar baka alfasha, baka munkari, baka albaghi, to ka baka duk wani shari ka guje shi kenan.
Allahu akbar.
Isa Imamu Sha'bi Kamar da Ibn Jarir Tabari yake ya rawaito, ya ce Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa inna ajma'a ayatin fil Qur'an fi suratin Nahl. Ayar da ta fi tattaro komai a Qur'ani gaba ɗaya ita ce wannan ayar ta inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan. Isa malaman tarihi suka ce Umar ibn Abdul Aziz shine khalifa na farko da ya sanya doka ko ga limamai, domin da can duk wani limami zaka same shi shi ma shugaba ne, ko ma ba shugaba ba ne, yana ansar umarni daga shugaba. Su duk limamin juma'a in ya gama huɗu ba to ya rufe da wannan ayar. Ita da muke ji a juma'a zaka ji limamai suna rufewa da ita, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, ita ce ƙarshe. To a shekara Umar bin Abdul Aziz wanda ya zama khalifa a shekara ta 91 bayan hijira, 99 afwan, 99 zuwa 101 ya khalifancin shi. To shine sunnata wannan sunnata a danga rufe huɗu ba da wannan ayar, domin duk abin da limami zai akai a huɗu ba, duk maudu'in da zaka yi, idan ka rufe da wannan ayar kamar kai talhisin huɗu ba ka ne, Yau a taƙaice ka rufe shi a taƙaice, domin magana mai yawa wani zubin haddace ta yana da wahala.
kamar ka tattaro komai da komai.
To amma ka kawo talhisi to sai ga mutum ya tafi da saƙon. To idan muka lura da wannan ayar, musamman mun koma suratul Nahl din, za mu ga ta zo bayan faɗin Allah wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin.
Na'am.
Bayan wannan ayar sai inna Allaha ya'muru bil adl. Ita wacce ayar ta kafinta ta ce mun saukan ma da wannan littafin wanda shi tibyanan likulli shay'in, bayani ne ga dukkan komai, kuma shari'a ne, kuma rahama ne, kuma bishara ga musulmi. To wannan ayar da ta zo kamar dalili ne da yake nuna lalle Qur'ani tibyanan likulli shay'in. An ce Qur'ani yayi magana kan komai. To sai wani zai ce ta yaya? Ta wace fuska? To sai aka kawo ya amuru wa yanha. Ya amuru bil adl wal ihsan wal ita'i dhil qurba ko wa yanha, domin gaba ɗaya addini amrun ne wa nahyun. Addini gaba ɗaya ko dai a ce kai
ko kuma ce ka bari.
Ka ce ka bari. To duk an ga ce Qur'ani ya tattaro wannan, to kaga ashe komai akwai a Qur'ani kenan.
Na'am.
Ala wajhil ijmal.
Na'am.
Sannan kuma abubuwan da Qur'anin ya ce a yi, to a ciki akwai shari'a, akwai rahama, akwai bishara, al-adl wal ihsan. To amma za mu ga Allah ya gabatar da al'amr.
Na'am.
Yace ya amuru, sai kuma ya ce yana. Wajibi ne mu fahimci wannan abu na farko ko na biyu ko na uku dai wanda za mu fita da shi daga ayar nan, bayan abin da ta tattaro shine umarni a shari'a yana gaban hani. Bi ma'ana abubuwan da Allah ya ce a yi, to yin su matsayinsa a shari'a yana da girma fiye da barin abin da Allah ya ce a bari.
Na'am.
Wanda da dama mutane suna samun kuskure a wannan. Mutane sukan ɗauki wanda ke saba ma hanin Allah, misali Allah ce kada kai kaza yayi, an fa ɗaukar shi a matsayin mutumin banza.
Na'am.
Fiye da wanda za a ce kada kai ya ƙi, za a ce yayi ya ƙi. Misali yanzu ko a unguwa misali aka ce za ka samu akan yi mitin a ce akwai 'yan iskan unguwa ko marasa jin unguwa, masu yin kaza masu yin kaza. Ƙila wasu shaye-shaye suke, an haramta shaye-shaye.
Na'am.
So kaga a cikin wanda za su yi mitin don su yi maganin wannan masu shaye-shaye, ƙila akwai wanda bai ba da zakka.
Na'am.
So wanda bai ba da zakka ce akai ba da zakka ki bayarwa. Shi kuma ce kada ka shaye-shaye yayi, dukkan sun saba ma Allah.
Na'am.
Amma mun sa shi a mizani waye laifin shi yafi girma, wanda Allah ya ce yi ya ƙi laifin shi yafi girma fiye da wanda Allah ya hana ya ƙi hannuwa.
Na'am.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin littafin shi Al-Iman.
Kafin malam ya je ga maganan Sheikhul Islam, misalin da ka ba da guda biyu, a nan kenan me zai wanda aka fitar da zakka bai fitar ba shine yafi laifi ko kuwa a wancan ne yafi laifi?
Wanda Allah ya ce ba da zakka ya ƙi bayarwa, laifin shi yafi na mazinaci.
Na'am.
Domin shi cewa aka yi ya ƙi, shi kuma hana shi aka yi ƙi hannuwa.
Shi mazinaci cewa aka yi kada yi zina, sai ya ƙi hannuwa ya je yi zina, Ya yi laifi.
Yayi ya yi laifi.
Shi kuma wannan shi umarni aka bashi, sai kamar ya yi taurin kai.
an ce ba da zakka, umarni aka bashi, Ya yi taurin kai. To me kin wanda ya ƙi bin umarnin Allah, to ya fi laifi fiye da wanda ya saba ma hanin Allah.
Na'am.
Idan kana so ka gane haka, ka koma tarihin duniya na farko.
Na'am.
Shine kissar Iblis alaihi la'anatullah da Adam alaihi salam.
Amin.
Zaka dukkan su a lokaci ɗaya sun saba ma Allah, amma saban yana da ɗan bambanci.
Na'am.
Annabi Adam da aka sa shi a aljanna sai aka ce wala taqraba hadhihi shajara. Kaga wannan hani ne. Kada ka kusanci wannan bishiyar.
An hana shi. Na'am.
Hani ne aka mai.
Na'am.
Shi kuma Iblis bayan Allah ya halicci annabi Adam sai ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Kaga isjudu wannan umarni ne.
Shi nan umarni aka bashi. Shi kuma Annabi Adam shi hana shi aka.
Can kuma hani. Hana shi akai.
Na'am.
To kaga annabi Adam ya saba ma wannan hanin dan ya ci bishiyar.
Na'am.
Fa asa Adamu rabbahu faghawa.
Na'am.
Thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Shi ma Iblis ya ƙi sujadar. Qala lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. To amma an ka kalli abin da muka sani, kowa sani, waye laifin shi yafi muni?
Na Iblis.
Saboda Iblis umarni ya kibi.
Shi umarni aka bashi ya taurin kai.
Yayi taurin kai. Domin fil galib abin da ke kawo a ce kayi ka ki girman kai.
Allahu akbar.
Fil galib abin da ke kawo a ce kada kayi kayi sha'awa.
Na'am.
To kuma shi laifi na girman kai ya fi hatsari fiye da laifi na sha'awa. Yasa wani malaka cewa duk wanda saban shi yana da alaka da girman kai, to ka ji mai tsoron halaka.
Na'am. Allahu akbar.
Amma duk wanda saban shi ke da alaka da sha'awa, ka sa rai zai iya tuba.
Allahu akbar.
Girman kai ya fi hatsari.
In dai laifuffukan sun karkata zuwa ga sha'awa, ana mai kyakkyawan zaton zai tuba.
Yawwa. Zai tuba ƙwarai kuwa.
Amma wanda laifuffukan suka karkata zuwa ga girman kai, Zai yi wahala tuba.
Girman kai da wahala. Zai wahala. Sai za ga wasu mafi yawanci wanda suka kafirce mu addinin musulunci, ai girman kai hana su musulunta. Ba wai ba su gane ba ne. Da Yahudawa wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa.
Na'am.
Eh, duk zaka abin da suke tsoro girma.
Na'am.
Kada mu bi shi girman mu ya faɗi.
Allahu akbar.
So shi sa Allah ya fara gabatar da ya amuru.
To malam yana so ya magana akan maganar da Shehu Islam.
Eh, magana ce ya kawo a dunkule wanda ba lokacin da za mu rarrabe kan cewa dai bin umarnin Allah yana da fifiko akan barin hanin Allah ta wajen fuskoki 25.
Na'am. Na'am. Har 25.
25. Kaga wanda sai da ɗalibai su koma su duba.
Wannan sai mun zo zaure an karantar da mu.
So daga cikin wannan fuskar shine girman kai ne yake fil ghalib yake kawo, ko girman kai ko raini yake kawo a ce yi ka ƙi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma kada kai rauni ne yake kawo haka.
Na'am.
To saban da ko rauni ya sa mutum ya ana sa rai zai iya tuba.
Wato idan saɓon da mutum yake saɓo ne na rauni.
Na rauni yau.
Ana kyautata miki zaton zai iya tuba daga gare shi.
Zai iya tuba ƙwarai kuwa. Ba na kangarewa ba.
Amma zaɓen da yake da alaƙa da taurin kai da kangarewa ƙeƙashewar zuciya da raini.
Da raini da ƙeƙashewa. Eh, da ganin cewa ni na fi ƙarfin yi kaza. Kaga Iblis ya ce ai na shi ya fi ƙarfi ba zai iya yi ba.
Allahu
So shi sa kullum za ga ana gabatar da umarni. Wajibi ne duk abin da Allah ce mu yi, to mu girmama wannan al'amari. Mu girmama shi, kada mu yi wasa da shi. Shi za mu ga sai Allah ce ya amuru bil adl kuma wa yanha. Masana nawa sai suka ce nan ba ambaci maf'ulun bihi ba, duk da fi'ili ne muta'addi.
Na'am.
Bai ce ya amurukum ba. Ai zai cewa ya amurukum bil adl wa yanhaakum 'anil fahsha. To al-ghard al-balaghi da ke cikin shafi shi maf'ulun bihi shine ifadatu ta'mim.
Na'am.
Domin ya ce ya amurukum, ku da muke ake magana da ku.
Allahu
Ko da wasu sun shiga taba'an ne. Ko amma dai ku aka fara muwajaha.
Magana.
Amma ya amur yana umartar kowa, duk wanda ma Kowa.
Da na yanzu da masu zuwa. Allahu akbar.
Kamar wani umarni da ya shiga kowa ina, ko kana nan ko baka nan, ya amur kawai. Umarnin yana nan yana jiran ka.
Wannan wani ilimi ne kuka fita da ɓangaren koyon larabci kenan. Karama
Wallahi musta'an.
Na'am.
So ya amuru bil adl.
Na'am.
To menene adl? Adalci. Malamai suna da hanyoyi guda biyu wajen in aka ce menene kaza, wasu sukan yi tafsiri bil misal.
Na'am.
Kamar yadda aka rawaito Ibn Abbas ya ce al adl shine la ilaha illallah.
Shi haka ya fassara.
Abin da ya fassara al adl. Kaga wannan tafsiri ne daidai ne, amma kuma misali ya bayar na adalci.
Allahu akbar.
Kamar an ce menene adalci, sai ba da wani misali cikin misalan adalci, ba dan shi kadai ba ne adalci din.
Na'am.
Sufyan bin Uyayna kuma sai ce al-adl shine zama da boyanka da bayyananka su zama daidai.
Abin da ka ɓoye da abin da ka bayyana Su zama daidai.
ya zama daidai. Ma'ana nagartarka, yadda kake a ɓoye a bayyana kake a ɓoye.
Allahu
Yadda kake yin sallah da kyau a masallaci, kai karatu mai kyau da tajwidi. In ka tashi zaka yi sallah kai kadai a gida, haka zaka yi. To ka zama kana da al'adl kenan.
Wato yadda mutum zai kyautata karatun sallar da ake bayyana karatunta.
Yawwa.
Haka ya kamata ya kyautata karatun sallar da ake ɓoye karatunta.
Rabbuna yubarik fik.
Ka san wani in aka ce zan sallace sirriya to shikenan zai bubbuga ne, alhamdulillah rabbil alamin. Yasa akwai wanda ma zaka ga suna tsoron limanci in sallah bayyana ce, amma in sallah ɓoye ce sai ya shige kawai.
Idan kurma sallah ce sai ya shige.
So to al'adl ya ce shi ne ya zama da boyanka da bayyananka duk iri ɗaya suke.
Na'am. Shine adalci.
Adalci kenan.
Na'am.
To sai ce al-ihsan kuma ya zama boyanka yafi bayyananka kyau.
Allahu akbar.
To ka zama muhsin kenan.
Na'am.
Za mu zo bayani kan ihsan, amma dai shi abin da shi kenan.
Na'am.
Yace al-fahsha'u wal munkar kuma ya zama kafi kyau a bayyane, boyanka ba kyau. In kana bayyane zaka daidaita sahu ka gyaggyara, kai mutumin ƙwarai ne.
Na'am.
Amma da mutum ya shiga lungu kuma sai ya abin da ya ga dama. To wannan ya zama alfasha wal munkar. Shi ma dai wannan misali tafsiri ne bil misal.
Na'am.
Bil lawazim. Wasu ka ce al adl shine al fara'id, wal ihsan kuma shine an nawafil wal mustahabbat. Dukkan wannan suna cin adalci.
Na'am.
Ko shakka babu adalci ya shafi duk abin da aka ambata da kuma ƙari.
Na'am.
Domin al'adl shine ita'u kulli dhi haqqin haqqahu.
Allahu akbar.
Adalci shine kowane mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa.
Na'am.
Shi'arul adl shine at-taswiya, tsayawa a tsakiya ba tare da wuce gona da iri ba ko kasa kaiwa inda ake so akai. Inda ake magana adalci zaka ana tsayawa tsakiya ne.
Allahu akbar.
So amma idan muka ce adalci mafi girma, kamar yadda Ibn Abbas ya ce, shine tauhidi.
Allah.
Domin an ce ka ba kowa haƙƙinsa ko? To babu haƙƙi mafi girma da ake so ka ba da shi kamar tauhidi, ka bauta ma Allah shi kaɗai. To a'zamul adl
Shine babban adalci kenan.
Shine ka zama kana kaɗaita Allah da bauta. To ka tsaye da adalci mafi girma kenan.
Allah.
Yasa shirka ta zama a'zam az-zulm. Inna shirka la zulmun azim. To shirka zalunci ne mai girma. To wa innal adla aidan wa inna at-tauhid la adlun azim.
Allahu akbar.
Babu adalci kamar ya zama ka haƙƙin Allah ka bashi shi kaɗai.
Na'am.
Domin ba wanda ya cancanci, babu wani haƙƙi mai girma kamar haƙƙin ka bauta ma Allah. Shi yasa an tambayi manzo Allah wani sallallahu alaihi wasallam wani laifi ne yafi girma, ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka sanya ma Allah kishi alhali shi yayi ka.
Allahu
Bana shi kadai yayi ka. Da za ta tambaye ka waye halicce ka, Allah shi kadai. Wa yake baka lafiya, komai shi yama shi kadai. To kaga adalci ka bauta mai shi kadai.
Allahu akbar.
So da ka ɗauki wannan bautar ka ba wani, to kai zalunci, kaga baka yi adalci ba kenan. To wannan magana ta Ibn Abbas kaman ya ba mu magana akan adalci mafi girma kenan.
Na'am.
Shine tauhidi. So sannan kuma su sauran ƙananan adalci ɗin. Yasa Allah ce wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, ay wa antum ta'lamuna annahu la nidda lahu.
Allahu akbar.
Kada ku sanya ma Allah kishiyoyi alhali kun san cewa bai da kishiya cikin ayyukan halitta da shi kadai yayi halitta, shi kadai yake rayawa ya kashe ya ba da lafiya. To kun san da wannan, so kuma wajen bauta kuma ku haɗa shi da wani.
Allah.
So wannan shine adalci mafi girma. So in muka taho kuma akwai adalci kai karan kanka zaka ma kanka adalci.
Na'am.
Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kada ka jefa kanka zuwa halaka, kada ka zalunci kanka. Wannan shi ma adalci ne. Sannan kuma sai adalci wajen mu'amala tsakaninka da bayi. Kuma iya cewa adalci ya kasu gida uku. Sai adalci wajen mu'amalarka da Allah da ya halicce ka, shine tauhidi.
Na'am.
Adalci wajen kai mu'amala da kanka shine kada ka cutar da kanka. Cuta ko mafi girma da zaka ma kanka shine ka saba ma Allah.
Allahu akbar.
Sannan kuma ko kai wani abu da zai cutar da kai lafiyarka, amma mafi girma saban Allah shine zalunta kai, baka ma kanka adalci ba.
Saban
Sannan sai kuma adalci wajen mu'amalarka da sauran mutane.
Na'am.
Shine Allah ya ba da umarni, wa umirtu li a'dila bainakum. Ko Wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl.
Haka.
Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamin lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Allahu
Nan ayar koda makiyinka ne zaka ma hukunci wanda baka so kai ko ya kar ka yake, Allah ce ku yi adalci.
Allahu akbar.
So wannan adalci tsakaninka da mutane din, kowa akwai adalci a kansa. Uba akwai adalci tsakanin shi da 'ya'yansa, miji da yake da mata da yawa, shugaba a ma'aikata, kai wasu ka ce hatta malami a aji ana buƙatar ya adalci tsakanin ɗaliban shi, kada ya fi ba wani ɗalibin muhimmanci. Wani zubin wani ɗalibin ya yi tambaya ya saurare shi, wani kuma ya ce ba lokaci.
Na'am.
Kai wasu ka ce ko murmushi ka raba daidai wa daidai in zaka iya. In kan wannan ɗalibin murmushi, wancan ma ka mai murmushi, kada wannan ka mai murmushi, wannan kuma ka ɓata mai rai.
Na'am.
Sai ga wannan yana jin tsoron ka kenan.
Na'am.
Ala ayati hal dai babu wanda babu adalci a kansa. Domin kowa akwai wani abin da yake da shugabanci, ko ya yake, ba wanda bai da shugabanci. To sai dai in ana magana adalci, to masu rabo mafi tsoka a ciki Su ne shugabanni. Su suna da rabo mafi girma, duk da kowa yana da nashi adalcin da ake so yayi a inda Allah ya bashi. So amma shugabanni suna da rabo mafi tsoka. Al-ghunm wal ghurm, ma'ana ladar da ake bayarwa ta adalci, to shugabanni sun fi samun damar su kwashi wannan ladar. Haka ukubar da aka yi tanaji na rashin adalci, to shugabanni sun fi shiga cikin hatsarin fadawa shi. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai guda, cikin mutane guda bakwai a cikin hadisin Bukhari da Muslim da ya ambaci cewa akwai mutane guda bakwai da za a musu inuwa ran da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Daga ciki ya ambaci al-imamul adil, shugaba mai adalci. Haka Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abdullah bin Amr bin al-As, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-muqsituna inda Allah yawm al-qiyamati ala manabir min nur عن يمين الرحمن عز وجل وكلتا يديه يمين الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا. Manzo Allah ce masu adalci, al-muqsit masu adalci kenan, ba qasid ba, qasid azzalimi kenan. Amma al-muqsit masu adalci a gurin Allah yawmul qiyama ala manabira min nur, suna kan wani mimbari na haske. Ko ya mimbarin haske yake wannan sai mutum ya ji. A ce ma mimbarin haske, ka san abin sai wanda ya gani.
Wannan na musamman.
Na musamman na kun fai kun ne. An yaminin Rahman, kuma a daman Allah mai rahama. Sai ya ce wakilta ya dai yamin, dukkan hannayen Allah ya dama ne. Su waye wa'annan? Alladhina ya'diluna fi hukmihim, wanda suke adalci a hukuncin da Allah ya ba su, wa ahlihim, da iyalan gidansu, wa ma wullu, kai da duk abin da aka jibinta maka ce ku ne jagorori, to suna iya bakin ƙoƙari su ga sun yi adalci. To wannan ba ƙaramin matsayi ba ne. Yasa adalci shine tushe na hukunci, ko ka ce na mulki. Ba yanda za a yi mulki ya daidaita a samu abin da ake so in babu adalci. Shi yasa shi kuma adalci wani abu ne da aka ce kowa a mai, ko musulmi ne, Ba bambancin addini.
kowa da kowa, ba bambancin addini.
Domin ya ce wa idza hakamtum bainan nasi, bai ce bainal muslimin ba, an tahkumu bil adl. Kowa har ma ya ce kai la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Yasa muka duba tarihi, akwai namazij tun daga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke ba da misalai a aikace na adalci. Imam Suyuti cikin littafin shi Tarikh al-Khulafa ya kawo misali wanda yake a babi na ruwaya, kila wasu za su iya cewa yana da rauni, amma dai irin wannan babi na wa'azi ya halatta a ambaci irin wannan abubuwan la yatarattabu alaihi amal. Cewa Imam Ali bin Abi Talib lokacin yana khalifa, yana da sulken shi na yaƙi. Sai ya neme shi rasa, an sace. Yana fitowa sai ya gan shi a jikin wani Yahudi. Sai ce to wannan sulken ni dai ma bi'tu wala wahabtu, ban sai da shi ba kuma ban ba da kyauta ba. To sata aka kenan. Sai ya kama shi, to na kama barawo. Duk da shine khalifa bai ce a zo a yanke mai hannu ba. Shi kuma Bayahudi ya ce wannan nawa ne, wannan sulke nawa ne. Saboda aka je wajen alkali, an ce shine alqadi Shurahi a lokacin. Kaga Ali bin Abi Talib shi naɗa shi alƙalanci tunda shine amirul mu'minin. To amma tunda yanzu ya zo ya tsaya, yanzu shine abokin rigima, to yanzu shi ma za a yi shari'a da shi kenan. Shine abin da ke cewa al-muwasatu amama al-qanun kenan. Daidaituwa a gaban doka. In dai an tsaya a gaban doka to babu mace tsakanin shugaba da wanda ba shugaba ba. To a wata ruwaya ma ana cewa shi Shuraihul Qadi ya ce ma Ali bin Abi Talib, ya Abul Hasan, kawo albayyana ya Abul Hasan. Bayan ya yi magana da Yahudin, sai ga Ali bin Abi Talib ya ɓata rai. Sai yake cewa ka ɓata rai saboda na daidaita ka da abokin rigimarka? Sai ce a ba na ɓata rai ba ne saboda ka daidaita ni, a na ɓata rai ne saboda ka fifita ni akan shi. Domin shi ka kira shi da zallan sunan shi, ni kuma ka ce min Abul Hasan. Domin wannan kunya alama ne na girmamawa. So a nan bai kamata ka ce min Abul Hasan ba, kamata ne ka kira ni da suna na zalla, dan a tabbatar cewa babu wani fifiko. Aka ce to albayyana alal muddai, ina dalilin, ina shaidar da take nuna cewa wannan sulken naka ne? Yace shaida ta shine alqumbar da kuma alhasan. Alqumbar baya bawan shi ne, Hasan kuma dan shi ne. Alƙali ce to ai ɗanka ba zai zama shaida ba, bawan ka ba zai ma shaida ba, sai dai ka kawo wani mutum wanda ba ɗanka ba bawan ka ba. Yace to babu. Saboda a ka'ida kuma ta shari'ar musulunci, idan ana rigima kan abu, so wanda abin yake hannunsa, to shi ba cewa ya kawo shaida. Wannan kasancewar abin yana nan shi karina ce.
Kai da kace ba nashi ba ne, kafin abin ya fita da hannun shi, to kai za ka kawo shaida da cewa ba nashi ba ne. In ka kasa kawo shaida, to al-aslu baqa'u ma kana ala ma kan.
Na'am.
To ɗin nan abin yana hannun shi, zai ci gaba da zama a hannun shi sai ran da ka kawo shaida. To Ali bin Abi Talib ya kawo shaida, ka ce ba da wannan shaida ba, ɗanka ne. So abu zai zama da Yahudi kenan.
Na'am.
Bahuyuda kuma ya tabbatar ba nashi ba ne, amma shari'a ta tabbatar mai da wannan abin cewa je ka, sai ran da ya kawo shaida.
Saboda adalci.
Saboda adalci. Shi da kanshi yayi tunani ce kai, wannan fa shine Amirul Mu'minin, kuma na tabbatar cewa abun nan nashi ne, amma saboda rashin shaida an bani gaskiya. Yace kai, a dawo, yana da magana. Yace wannan abin ba nashi ba ne, ya tabbatar na Amirul Mu'minin, kuma ya ce daga nan ya musulunta.
Allah.
Ya shiga cikin musulunci. To irin wannan namazij din suna nan da yawa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin littafin shi na Al-Istiqama yayi magana akan adalci wanda ta shahara, malamai suna yin faɗa, yana cewa inna Allah yuqimu ad-dawlata al-adila wa in kanat kafira wa la yuqimu ad-dawlata adh-dhalima wa in kanat muslima wa inna wa yuqalu ad-dunya tadumu ma'a al-adli wal kufr wa la tadumu ma'a adh-dhulmi wal islam.
Na'am.
Ce Allah yakan tsayar da daula ta adalci, in dai ana adalci, ana ba kowa haƙƙinsa, to daula takan yi ƙarko ta daɗe, ko da ko kafirai ne masu daular, in dai kowa na ba shi haƙƙinsa.
Saboda wannan adalci.
Adalcin domin bihi qamatis samawati wal ard. Yace amma wallahi baya tsayar da daula ta azzalunci. Duk daular zalunci to ba ta karko. Da an fara zalunci, yasa malamai masana tarihi, ilimin tarihi na duwal, ilimin ijtima na duwal, sukan ce alamun daula ta kusa rugujewa ga zalunci yayi yawa. Da kaga zalunci yayi yawa a daula, to alamun ta kusa rugujewa. Allah baya tsayar da daula ta zalunci ko da musulma ce. Yace ana cewa kai duniyar na fa takan dawwama ta yi daɗi in dai akwai adalci, ko da akwai kafirci.
Allahu akbar.
Yace amma takan yamutse ta zama ba daɗi in dai akwai zalunci, ko da kuma akwai musulunci. Saboda adalci abu ne mai girma a musulunci, kuma abubuwa ba su sisita matuƙar babu adalci.
Bakar makallawa, akwai wata aya da take cewa ku auri mataye da yawa, bibbiyu, uku uku, har zuwa ƙarshe ƙarshe sai aka ce amma idan ba za ku iya ba to
In kuntum alla ta'dilu fa wahidatan.
To wannan shi kuma adalcin akramakallahu ya yake? Kamar an kore adalci kenan ga duk wanda yake da mata ɗaya, kamar da wasu ke fassarawa.
Ba an kore ba. Ai shi kanshi mai mata ɗaya shi ma adalin, adalcin ne yasa bai ƙara ba.
Na'am.
Ai adali shi ne wanda zai ga ya san kanshi cewa ba zai iya wancan adalcin da ake so ba. To sai ya tsaya a wannan adalcin da ke, kamar adalcin ɗin aji biyu ne.
Na'am.
Adalci na farko wanda zaka iya haɗa mata biyu. To sai ba za ka iya shi ba, to sai ka yi adalci na zaman mace, ka zauna da mace ɗaya dan ita ma ka mata adalci. Wanda ya zauna da mace ɗaya saboda tsoron adalci shi ma adali ne.
Na'am. Wato ya ma kansa adalci.
Ya ma kanshi adalci.
Ya san ba zai iya zama da mata biyu ba.
Yau kuma ya matar shi adalci.
Don haka sai ya tsaya mace ɗaya.
Yau, so shi Abin da yayi na tsayawa akan mace ɗin shi ma adalci ne.
Shi ma wannan abin da ya Adalci. Na'am.
Domin ya san abin da ya kamata zai iya da abin da ba zai iya ba.
Na'am.
Sannan kuma malamai suna bambance cewa akwai adalcin da ya zama wajibi, kamar na raba kwana, raba abinci da sutura. Akwai kuma abin da ba wajibi ba ne kamar so a zuci, wadda karkata zuciya, wannan ba wajibi ba ne.
Na'am.
To, kafin mu je wal ihsan, akwai tambihi guda biyu da za mu yi game da wannan adalci. A taƙaice, tambihi na farko, menene adalci? Ya ake gane adalci? Duk abin da Allah ya ce a yi shine adalci. Duk abin da kuma Allah ya ce kada a yi to zalunci ne. Saboda ka zaka zama adali ne in kana bin dokar Allah.
Na'am.
Amma akwai wasu al'amura wanda yake Allah subhanahu wataala ya ba da mutane dama su tsara al'amuran rayuwa. So wannan matakar bai ci karo da wani asali na shari'a ba, to shi ma ana sanya mai adalci.
Na'am.
Amma dai babu adalci a dokar da ta ci karo da dokar Allah.
Allahu akbar.
Duk yanda aka kyautata ta, aka mata fenti, matuƙar akwai wata aya da ta ci karo da wannan dokar ko kuma wani hadisi da ya ci karo da wannan dokar, to ba yanda za a ce an yi adalci a gurin. Wannan tambihi na farko kenan.
Na'am.
Tambihi na biyu, wasu mutane an yi magana adalci sukan ɗauki cewa adalci shine daidaita mutane a koda yaushe.
Na'am.
Haka ne, daidaitawa adalci ne. Ya zama ana yin awo da mudu ɗaya.
Na'am.
Alkailu bi mikiyalin wahid, ko kama yuqal, la bi mikiyalai ne.
Na'am.
So amma ba ko da yaushe ba ne daidaitawa ke zama adalci. Wato shi daidaitawa yaqtadi taswiya wala yastalzimuha. Daidaitawa yana hukunta ai adalci, afwan, Yana hukunta a daidaita mutane a wasu guraren. Amma ba ko da yaushe ba ne. Akwai lokacin da adalci shine a bambanta.
Na'am. Akwai lokacin da wato bambanta sun ko fifita wani akan wani shine adalci.
Shine adalci. Kamar misali a ɗauki ma'aikata guda biyu a wani ma'aikata, ce kowanne zai aikin awa 8. Daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, awa 8, kaga awanni ɗaya za su yi. To amma sai a ce to ɗayan yana da digiri da ɗayan kuma ko firamare bai da shi. So aka zo wajen ba da wajen aka ba su appointment letter, sai wannan ya ga yana da albashin 80,000. Shi kuma suka ce 15,000.
Na'am, gashi za su tsaya tsawon lokaci ɗaya.
Lokaci ɗaya, kila ma wannan wani ɗaki zai shiga ya zauna. Shi kuma wancan kila yana bakin gate yana aikace aikace. To shi wancan sai ce to ai ba mai adalci ba. Tare za mu zo, tare za mu tashi. Ya za a bani 15,000, shi a bashi 80,000? Ba adalci.
Allah.
To kaga nan adalci shine a bambanta su.
Saboda shi wancan yana da abin da ya sa kuɗinsa suka ɗara na wannan.
Yawwa. So akwai guraren da ake fifita mutane saboda baiwa da Allah ya musu ko kuma buƙatuwa. Kamar tsakanin mata, akwai wasu da mutum zai yi bambanta tsakanin matan shi saboda buƙata.
Kamar yaya?
Kamar a ce ɗaya bata da lafiya, ɗaya kuma lafiyar ta kalau. Sai a ɗauki mai mara lafiyar nan, sai a kai ta asibiti a kashe mata 100,000, Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
To kaga an kashe mata kuɗi, ita kuma ta kusi ba kashe mata.
Ba za a ɗauko 100,000 a ba wancan
To kawai da to ita ma dole sai an bata 100,000 nan. Ai adalci aka ce, ya za kashe mata 100,000 ni kuma to kaga buƙata ce ta taso. Adalci nan shine mara lafiya a neman mata lafiya. Ke kuma ba lafiya ke kawai, abinci ke buƙata, sai a baki abinci. Haka a cikin yara zaka iya samu an ce ai adalci tsakanin yara. Ko? So sai ka samu cikin yaran ka akwai wanda yana da kwakwalwar karatu. Saboda haka ya samu admission, za a kashe mai kuɗi don ya je karatu. Wannan kuma bai da wannan kwakwalwar ta karatu. So kaga in ka kashe ma wannan kuɗi saboda ya je karatu, ba za a ce ka yi zalunci ba. Shi wannan sai a je a nema mai sana'a da ta dace da shi. Ko ba haka ba ne? So irin wannan
Ba za a kalli kuɗin da aka kashe wancan ba ya fi abin da aka kashe wannan na sana'a yawa.
Saboda shi wannan ɗabi'ar karatun nashi kila yana buƙatar wannan kuɗin. Kila shi kuma wannan ɗabi'ar sana'a yanzu kila yanzu yake koyon sana'a.
Kuma ana so a fara da kaɗan.
Daga ƙasa ne. Ita kuma sana'a ba zuwa rana ɗaya a buɗe mutum shago a sa mai kuɗi sai ya cinye. Ko ba haka ba ne?
Sai ya koya.
Sai ya koya. So akwai gurare da dama, hatta akwai a hadara ta Turawa da ko kuma hadara ta Musulunci. A wasu guraren Turawa sukan ɗauki adalci kawai shine daidaita mutane. Yanzu a harkar zaɓe zaka samu mu Musulunci bai daidaita mutane ba wajen zaɓen shugabanni. Akwai Yau akwai ahlul shura, akwai ahlul ahli wal aqd, ba kowa yake zaɓe ba.
Ba a daidaita su ba.
Sun yi ko bature sai ce kowa ya zaɓe. Da professor, da wanda ma bai yi karatu ba, da ma dan shaye-shaye, da dan daudu, dukkan su kowa ƙuri'a ɗaya gare su.
Kowa ya ɗauko katin shi zai
Ƙuri'a ɗaya. Babu bambanci tsakanin ƙuri'ar malamin da limamin juma'a da professor da ƙuri'ar wani sakarai misali. Dukkan su ƙuri'ar su ɗaya. Inda za a bisa kaddarawa fardan da za a ce a yi rashin sa'a wani ɗan takara a ce wanda suka zaɓe shi duk malaman juma'a ne da malaman jami'a, manyan gari dai suka zaɓe shi, mutane masu mutunci. Shi kuma wanda suka zaɓe shi ga su nan dai ga su nan. Sai a zo a buɗe ƙuri'ar, sai a ga wannan mai wannan kwashe-kwashen ƙuri'un shi sun fi yawa. A tsari na bature ya ci zaɓe? Kaga wannan ne Saboda su sun ce a daidaita.
Wanda ƙuri'un shi suka fi yawa.
Amma tsari na Musulunci akwai wanda ma shi karan kanshi bai iya riƙe kanshi ba, ya za a nemi shawarar shi wa zai zama shugaban ƙasa?
Allahu akbar.
Akwai mutanen da su karan kansu ko kuɗi gare su ya kamata a ƙwace saboda suna shaye-shaye. Duk wanda yake zai za a bashi kuɗi ya je ya sha giya, ya sha shi, ya binnan, ya rusa rayuwar shi. Yanzu wannan ya cancanci a nemi shawarar shi kuma wa zai zama gwamna ko shugaban ƙasa.
Wato a tsari na Musulunci, mutumin da bai san ƙimar kuɗi ba yana amfani da su wajen cutar da kansa da addininsa.
Kansa. Kwace kuɗin ake.
Wato adalci shine a ƙwace kuɗin a hannunsa.
Wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Sai a ƙwace kuɗin a daga dan bashi na abinci. Saboda Musulunci yana girmama dukiya. Ja'ala Allahu lakum qiyaman amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Dukiyar da ita ake rayuwa. So wannan misali na bayar na yanda Musulunci ke ɗaukar mutane. Anzilun nasa manazilahum. So amma a wasu guraren kuma ana daidaitawa din. So amma akwai lokacin da bambantawan shine adalci. Eh, to shi za ta'arifin adalci shine ita'u kulli dhi haqqin haqqahu. Abinda mutum ya cancanta a bashi na matsayi a cikin al'umma da kuma wajibin da ya kamata ya sauke. To sai Allah ce bari mu tsallaka zuwa al-ihsan. Inna Allah ya'muru bil adli, sai ce wal ihsan. To kafin mu magana akan ihsan, akwai latifa wajen aljam'u bainal adli wal ihsan.
Na'am.
Yanda aka haɗa tsakanin al'adl wal ihsan. Kila za mu yi mamakin idan wani ji mun ce akwai lokacin da adalci kaɗai bai gyara al'umma sai an haɗa da al-ihsan.
Na'am.
Adalci kaɗai. Yanzu a rayuwar aure, in ka ce kai za ka yi rayuwar aure da adalci zalla babu ihsan, to kila auren ba zai karko ba.
Na'am.
Dole sai an, domin shi adalci shine keke da keke.
Na'am.
Duk wani haƙƙi da yake kan matarka to dole ta baka, adalci kenan.
Na'am.
So shi kuma ihsan ya ƙunshi yafiya. Wani haƙƙin da ya kamata a baka ba baka ba, to al-ihsan shine ka haƙura da wannan haƙƙin, ka yafe.
Shi nan al-ihsan ba a fassara shi da abin da Bahaushe ke kira ihsani, dan wani kyauta haka?
Eh, yana da ma'anoni da dama. Daga cikin ihsan akwai yafiya, yana cikin ihsan.
Na'am.
Shi za Allah ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiza, sai ce wal afina anin nas. Me sunan masu aikin? Wallahu yuhibbul muhsinin. A ga wannan ayyukan kazimin al ghaiz, masu danna fishi.
Na'am.
Wal afina anin nas, masu ma mutane afwa in sun yi laifi, to su ne masu ihsani. So abin da ake ce ma al ihsan, malai suka ce shine at-tafaddul.
Na'am.
Bi an yuqabala al-khairu bi akthar minhu wa sharr bi an yu'fa anhu. Tafaddul, falala, in an yi sharri, idan mutum ya yi alkhairi sai kai muƙabala alkhairin da sama da abin da ya yi. Adalci kuma shine a baka abin da kai, misali an ɗauke ka aiki, cewa duk wata zan biya ka 100,000. To adalci shine in watan ya kare a baka 100,000.
Shine adalci.
Amma adalci kenan.
Na'am.
So amma aka ga kwazanka da aikinka, da ka zo an sa albashi sai ka ce ga 100,000, sannan ga buhun shinkafa da katan ɗin taliya. To wannan kaga an ma adalci, sannan an ma ihsani.
Na'am, shi wannan hatsi da aka baka da abinci, shi wannan
Ihsani ne. So kaga muqabalatul alkhairi bi akthar minhu kenan. Kai alkhairi sai amma alkhairin da yafi abin da kai.
Allahu akbar.
So an yi ihsani kenan. Shi kuma shar ya ake ihsani? Al'afu. In an yi sharri sai kai afu. Yasa a Qur'ani zaka Allah ya hada tsakanin adalci da ihsan. Ya ce ai adalci amma kuma ya kudaitar, kaman shi ihsan yana gaba da adalci. Da Allah ce wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin.
Na'am.
Kaga in za ku yi uquba, to ku yi uquba da irin uqubar da aka muku, wannan adalci kenan.
Na'am.
Wala in sabartum, in kun kai haƙuri, shi yafi alkhairi ga masu haƙuri, wannan shine ihsani.
Na'am.
Kaga nabin yafi. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, wannan adalci kenan. In mutum yayi munana a munana mai. Mutum bai yayi laifi a ɗauki mataki a kansa, to an mai adalci kenan. Amma fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, wannan ihsani kenan. Yayi laifin amma ce an yafe mai.
Wato mutum ya laifi a ɗau mataki na hukunta shi.
Eh, adalci.
Shine adalci.
A ce an yafe mai shine ihsani.
Ihsani.
To amma mu gane cewa sai ce afa wa aslaha, ba ko aka yi afuwa sannan afuwar ta kawo gyara. Ashe ba kowa ke ma afuwa ba.
Na'am.
Sai an lura cewa wannan an ce an mai afuwa, afuwa za ta kawo maslaha.
Allahu akbar.
Amma wanda in ka mai afuwa ba maslaha, to wannan adalci ya dace da shi ba ihsani ba.
Ba ihsani ba. Na'am.
Mutumin da kila ya daɗe yana laifi, an mai wa'azi, an gargaɗe shi, ya ƙiji, ya zama sana'a shi. To ran da ya shigo hannu ka ce an mai afuwa, domin an ce man afa wa aslaha.
Na'am.
To amma mutumin da mutum ne mai mutunci, tsautsayi ko wasu suka zuga shi ko suka yaudare shi, rauni irin na ɗan adam.
Na'am.
An san cewa ba halin shi ba ne. Sai ya faɗa cikin kuskure a gurin aiki ko tsakanin shi da abin nan. To a nan afuwa a ihsani shi yafi dacewa da shi, ba adalci ba.
Ba adalci ba. Na'am.
Shine fa ajruhu ala Allah. Shi sa ce wal juruha qisas. Kaga wannan adalci ne.
Na'am. Yanda mutum yayi shi ma ya masa.
Yawwa.
Kuma kada a ƙetare.
Eh, qisas. Amma sai ce faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratul lah. Kaga wannan ihsani ne. An jima ciwo sai kace ka yafi.
Allahu akbar. Alhali shari'a ta baka
Ta baka dama karama. Amma kaga wanda ya zama dan sara suka, ya sara hannun wannan, ya sara wannan hannun, aka kaɗan da aka kama shi, wannan wal juruha qisas zai fi dacewa da shi. Amma wanda tsautsayi ne, kila ya zo buge wani ne ko ya zo wani jifa dai, sai ya jima wani ciwo ko ya fasa mai ido, sai a ce to faman tasaddaqa bi fa huwa kafaratullah. To mun fahimci wannan.
Mun fahimci shi.
Azaba na aure.
Na'am.
Dole sai an haɗa tsakanin adalci da ihsani. Dole wani zubin ka ga abin haƙƙinka ne ya kamata amma a ƙima kuma ka haƙura. Haka shugabanni Su ma dole su lura da cewa mulkin su, duk da ana buƙatar adalci a mulki, to kuma akwai sanda ake buƙatar ihsan. Misali adalci, gwamna ko shugaban ƙasa ce shi gwamnatin shi ba ta yanci ma zaune ba ce. In kaga an baka kuɗi kayi aiki ne.
Na'am.
Yawwa, ba wanda yana zaune ba gaira ba dalili za a bashi kuɗi, sai kayi aiki keke keke ko. Wannan yana da kyau, adalci kenan.
Na'am.
In mutum ya laifi aka kama shi, zai gane kuran shi, doka za ta yi aiki kan shi.
Na'am.
Wannan shi yake gyara ƙasa, adalci kenan.
Na'am.
So amma na cewa li kulli qa'idatin istithna, kowace ƙa'ida tana da istithna'i.
Na'am.
Akwai lokacin da a gwamnatance, a hukumance, ya kamata a tsallake adalci a koma wajen ihsani. Akwai masu rauni wanda ba za su yi sana'a ba, ba su yi aikin komai ba, amma ya kamata a ba su abin da su ci. Isa wasu ƙasashen zaga in baka da aikin yi ko wani aiki kana aiki sai wani ce ya kore ka, to kafin ka samu aiki sai ya dinga baka abin da zaka ci. Kaga wannan ihsani ne, baka yi aikin komai ba, so amma an tabbatar da cewa ba za ka iya aikin ba.
Na'am.
Ko kuma wani wanda yake ya magasa hidima amma yanzu girma ya kama shi, ko wasu mutane masu muhimmanci a ƙasa sun ba da gudunmawa sosai, amma da kenan, yanzu ba za su iya ba. To a wani yanzu ba adalci za ka musu Yanzu su sun tashi daga adalci za su koma babin ihsani, tunda bai aikin komai ba, amma babu laifi a taimaka musu bil ma'ruf.
Sun samu rauni yanzu.
Haka wajen laifi, akwai wanda in suka yi laifi to za kamata a tsayin musu da doka, amma akwai wanda in suka yi laifi aka gano cewa laifin nan tsautsayi ne, ba halin su ba ne, to su wannan ya kamata a sa su a babi na al-ihsan.
Na'am.
So shi ihsan shine akwai afwa. Shi adalci shine ka ce in kana da haƙƙi 10, ka ce 10 nan sai an baka su gaba ɗaya. Amma in aka kawo 9, ka ce a koma sai an canza.
Saura guda.
Saura ɗayan nan.
Na'am.
To ihsani shine ka haƙura da 9.
Na'am.
Eh, har samu dace.
Amin, amin. Na'am. Ci gaba.
To wannan kenan. To ihsani yana da wannan ma'ana ta farko kenan ta ihsani. So idan aka yi maganar ihsani kuma game da mu'amala da Allah subhanahu wataala, ma'ana ta biyu kenan na ihsani shine yanda manzo Allah ya fassara shi, an ta'budallaha ka annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Wannan idan kai baka ganin shi to shi yana ganin ka. Abin nufi ka bauta ma Allah da ikhlasi.
Na'am.
Kuma ka tsaya ka ibada da kyau. Ka cika duk abin da ake buƙata, misali in sallah ce bayan ikhlasi ka yi ta da khushu'i, ka cika karatu, ka cika ruku'i, kai ka ce ga Allah nan kana gani ko kuma shi yana ganin ka. To in ka samu wannan ka samu ihsani kenan a aiki.
Na'am.
Sannan kuma sai al-ihsanu ila nas, kyautatawa mutane. Kyautatawa mutane ta hanyar magana, wa qulu lin-nasi husna, ko? Mun yi magana kan shi, kyautatawa mutane ta hanyar taimaka musu. Ba su abin da ba su cancanta su ba su ba, bai aikin komai baka taimaka mai. Kyautata musu ta hanyar sakin fuska, tabassumu ka fi wajhi aqiqa sadaka.
Sadaka.
Taimaka, kyautata musu ta hanyar yafiya da rangwame. So sannan akwai abin nan ihsan bi ma'ana itqanul amal, yin aiki da kyau. Aiki ne na addini ko kuma aiki ne na duniya. Shi yasa manzo Allah ce inna Allah kataba al-ihsana fi kulli ala kulli shay. Ma'anar ihsan duk abin da zaka yi shi da kyau. Shi yasa inda mutane su ɗauki wannan mabda din na ihsani, mana kowa duk abin da ya sa a gaba yayi da kyau. Ka san matsalar mu mafi yawanci mutum zai zaɓi wani abu a rayuwa amma bai yi da kyau. Wani ya ce shi dan boko ne amma ba zai boko da kyau Shi ya zaɓa.
Kuma shi ya zaɓa da kansa.
Wani kuma ya ce shi dan Arabiya ne. Malami ne ko kuma ustazu ne amma za ga ba zai yi da kyau ba. Dan kasuwa ba zai yi da kyau ba. Ma'aikacin gwamnati ba zai yi kyau ba. Kowa aikin shi bai riƙe shi da kyau ba.
Na'am.
To rashin ihsani shi ke kawo haka. Amma da za a samu al-ihsan, kowa ya aikin shi da kyau, to da za ka ga al'umma ta samu ci gaba, an samu tatawur, an samu nuhud bil umma, domin kowa yana da thagarar da ya toshe. Duk inda ka kafar da ka tsaya ka kai ka zaɓin ma kanka, to ya kamata ka kyautata wannan aikin. Kuma a ɗabi'ar rayuwa daman ɗan adam fa bai cin nasara sai in ya iya wani abu. Suna cewa qimatul mar'i ma qad kana yuhsinuhu. Ƙimar mutum a rayuwa shine abin da ya ƙware. So an ba su ka kai wani mataki a rayuwa ba wani abu kwaɗe da ka ƙware. Yuhtaju ilayka fi wannan inda ana buƙan za a buƙace ka a mataki nan unguwa ce to in dai ana neman magana kaza ne to a nemi wani.
Haka.
In kaza ne kuma a nemi wani. To sai ga wani ya kai shekara 40 cikin al'umma 50 amma ba ƙwaya ɗaya abu ƙwaya ɗaya da zai ci ya iya a rayuwarsa. Ya kama wannan ya daina ya kama. To ana son al-ihsan. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan ihsan. Da wayannan ma'anonin guda uku da muka yi ambata, ihsan bi ma'ana kyautata ibada, ihsan bi ma'ana kyautata aiki, ihsan bi ma'ana kyautata wa mutane ko? So wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi masu haka a ayoyi da dama, Kuma ya musu alƙawari da bishara mai yawa. Domin ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin wa kafa bihi sharafan. Allah yana son masu kyautatawa. Da duk wayannan ma'anonin da muka yi magana, kyautatawa ta hanyar yin ibada da kyau, ta hanyar kyautatawa mutane, to Allah yana son su. Kuma shi mai kyautatawa, watan shi yana da abin da ke cewa daman, yana da garantin cewa ba zai sha wahala ba. Domin Allah ce fasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tozarta ladar masu kyautatawa. Innal ladhina amanu wa amilus salihat inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Mana in dai kai abu da kyau, wannan ya kamata ya zama kaida a rayuwa. Duk inda ka samu kanka, so ka tsaya kai abu da kyau. Ko da su wanda kake yi da kyau din ƙarƙashin su ba su gani ba, to shi Allah ya alƙawari ba zai tuzarta ladarka ba. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Sannan kuma Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sannan kuma ya ce sanazidul muhsinin. To kaga me kyautata me yake buƙata? Allah mai alƙawarin ƙari, sanazidul muhsinin. Kuma ya ce rahamar Allah qaribun minal muhsinin, kusa take da masu kyautatawa. Sannan kuma ya ce yuhibbul muhsinin. Kuma ya ce wa inna Allaha lama'al muhsinin. Isa duk wanda yake ya ɗauki wannan tsarin a rayuwarsa, ta yanda komai zai yi da kyau, to zaga ya samu ci gaba a rayuwa.
Allahu akbar.
Saboda alƙawarin Allah da ya mai na ƙari, da alƙawarin Allah da ya na cewa baya tozarta ladar wanda ya isa ne. Allah samu dace.
Amin.
So wannan ɓangaren isa ne, sai ya ce wa ita idil qurba. Sai kuma ba da dukiya ga ƴan uwa makusanta. To wannan malaman balaga suna ce mai zikirul khas ne.
Kafin ka shiga na karma kallon, me bambancin shi ihsani da kuma kyauta?
Kyauta ɓangare ne na ihsani. Kyauta da Hausa ko? Ka ɗauki dukiya ka ba mutum.
Yawwa.
Shi ake nufi da kyauta. Wani ɓangare ne na ihsani. Kyautatawa mutane kenan. Domin daman shi an ce ihsani shine ka ba mutum abin da bai cancanta a bashi ba. Bai wani aiki ba. Kaga kyauta ya ba mutum bai cancanta a bashi ba.
Babu.
To kyauta ɓangare ne na ihsani. Yana cikin mafi girman ihsani ma.
Ana iya fassara shi da ihsani ke.
Eh, ƙwarai kuwa ihsani. Nan ba mutum kyauta ce wannan ihsani ne yanda muke faɗa da Hausa. So wannan daidai ne.
Alhamdulillah.
Yawwa. So sai Allah ya ce wa ita idil qurba. Allah ce sai kuma ba da dukiya ga ƴan uwa makusanta. To wannan shine malam balaga suke ce mai al-atful khas ala al-am kenan. Ma'ana bayan an ɓace abu dunkulalle, to kuma sai a zaƙulo wani, sai kuma a mai kujerar shi daban. Domin aka ce bayarwa, yanzu kai tambayar me kyauta, kyautata ko? To da aka ce Allah inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. To kaga ba taimako ko kuma ba da dukiya ga ƴan uwa ya shiga cikin al adl wal ihsan. Domin abin da zaka ba dan uwanka na dukiya, ko dai ya zama dole ne ka bashi ko kuma ba dole ba ne, ya zama musabi ko? In dole ne ya shiga cikin al adl. Idan kuma ba dole ba ne ya shiga cikin mene? Al ihsan. Sannan ka ɗauki dukiya ka ba dan uwanka, wannan kuɗin da ka bashi dole ne ka bashi, shari'a ta wajabta maka bashi, kaman ka ba ɗanka ko matarka. In dole ne aka ce ka bashi, ka bashi, to sanda ka bashi ɗin wannan abin da kai sunan shi al'adl. Idan kuma ba dole ba ne, a kyautatawa ne kawai, ya zama cikin mene? Al-ihsan. Kaga da aka ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, to duk wata kyauta da zaka bayar, duk wata dukiya da zaka bayar dan uwanka ya shiga. To amma menene sirrin da yasa sai kuma ka ce wa ita'i dhil qurba? To wannan shine zikrul khas ba'da al-am lil inaya. Akwai wannan da yawa a Qur'ani.
Ba wannan kaɗan ba ne.
Akwai misali da wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Sai ce wa yuqimu salata wa yutu zakka. Aka ce liya'budullah, sallah bata shiga ba? Sallah ta shiga ko? Amma kuma sai ce wa yuqimu salata, sai aka ambaci sallah kuma. Man kana aduwwan li Jibril lillahi wa malaikati, sai ce wa Jibril wa Mika'il. Kaga Jibril ya shiga cikin malaikati.
Ya shiga.
Wa idza akhadha minan nabiyina mithaqahum, sai aka ce kuma wa minka wa min nuh. Minan nabiyina, kaga dai annaba sun shiga.
Na'am.
Sai aka ce kuma wa minka. Hafizu ala salawati wa salatil wusta. To wani zuma aka ambaci abu a dunkule, idan ana so a nuna muhimmancin wani abu cikin dunkulallin sai a ware shi. To nan Allah subhanahu wataala sai ya waro ƴan uwa, sai ya ce wa ita idil qurba, saboda ya nuna cewa adalcin nan da aka ce ai da kyautatawa da aka ce ai, to fal qaribu ahaqqu bil adli wa huwa ahaqqu bil ihsan. Duk wanda zaka ma adalci a duniya, to dan uwanka shi yafi cancanta ka mai adalci. Duk wanda zaka kyautata ma a duniya, to ƴan uwa su fi cancanta ka kyautata ma. Wannan shine sirrin da yasa aka keɓance su.
Adalci na kyautatawa na kan makalla, ko da mutum ɗawainiyarsa na ƙarƙashin ka?
Shi ma kyautatawa ne. Ko matarka da ƴaƴanka su ma kyautatawa ne.
Duk da cewa haƙƙinka ne kai ka
ciyar su wannan ya shiga ɓangaren al'adl, ciyar da su ya zama adalci.
Eh, adalci ne. Amma ba su wani abu wanda sama da ciyarwar wajibi, shi kuma ya shiga ɓangaren mene? Ihsan.
Na'am.
To abin da yasa aka ware su dan a nuna cewa adalcin da aka ce ayi, so ƴan uwa makusanta su suka fi cancanta a adalci. Haka ihsan da aka ce ayi, ƴan uwa makusanta su suka fi cancanta a ma ainihin ihsan. Domin in baka ma dan uwanka adalci ba, me zaka mai kenan? Zalunci ko? To shi kuma zalunci yafi illa in dan uwanka kama zalunci.
Na'am.
Gwara a ce ka zalunci nesa da nesa da kai, dukan shi haramun ne, amma dai tasirin shi da illarsa ta fi tsanani. Wani mawaƙi cikin mawaƙan jahiliya yayi wannan magana ya cewa wa zulmu zawil qurba ashaddu madadatan ala al-mar'i min waqi al-husam al-muhannad.
Na'am.
Ce zaluncin ƴan uwa da za su maka, ƴan uwanka su zalunce ka, ya fi tsananin ɗaci akan mutum fiye da sarar takobi ƙirar Indiya.
Allahu akbar.
Domin in aka ya zama akwai zalunci tsakanin ƴan uwa, to wannan zai kawo yanke zumunci, zai kawo taqti'ul arham. Idan kuma zumunci ya yanke, alaƙa ta zumunta ta yanke, to wannan yana barazana ne ga tabbatar al'umma.
Allahu akbar.
Domin ita al'ummar nan da me ake haɗuwa a gina al'umma ne? Da ɗaiɗaikun mutane ko?
Akar makalla, kafin ka wuce, alaƙa nan ta zumunta da kai taɓo ta yanzu, shin me ke sa shi zumunci yake ta rauni ba kamar na da ba?
Saboda wannan abun guda biyu, rashin adalci da rashin ihsani.
Na'am.
Rashin adalci da rashin ihsani shi ke kawo raunin zumunta. Akwai wanda yana da haƙƙi a kanka, ɗan uwanka ne, amma baka bashi. A'a, bai da haƙƙi a kanka amma yana buƙatar ka kyautata mai, amma baka kyautata mai. To shi ke sa zulmunci, shi sa aka keɓanta su ƴan uwa na zumunta da a musu adalci a kuma kyautata musu. Domin al'umma ba ta tsayuwa sai in akwai zumunci a cikinta. Da yawa ana maganar zumunci, wasu ba su fahimtar me yasa shari'a ta ba zumunci muhimmanci ne. Saboda kamar yadda na ce, al'umma tana zama al'umma ne da ɗaiɗaikun mutane. To shi kuma mutum ba daga sama ke faɗuwa ba. Duk mutum yakan fito daga cikin wani family ne ko?
Na'am.
So a ka'ida mutum baya zama mutum mai amfani ga kansa, mai amfani ga al'ummarsa, sai in ya samu gudunmawa daga familinsa.
Na'am.
Ka duba duk wanda ya zama wani mutum, za ka samu ya samu gudunmawa daga familin da ya fito. Su suka kewaye shi, suka ba shi shawarwari, suka taimaka mai. In ba uba ba, ƴan uwan uba ko ƴan uwan uwa. Ba yanda za ka kai ka zama wani mutum wanda za a yi alfahari da shi a al'umma, matuƙar baka samu family da za su rungume ka ba tun a farko lokacin kana da rauni. To in ya zama babu adalci a cikin wannan family din, babu ihsani, to ba inda zaka kai. Domin su ne za su taimaka ma, in ba su taimaka ba, mai taimaka maka?
Wato rashin daidaituwar shi family ya shafe ka.
Ya shafe ka kuma ya shafi al'umma. Domin daga ina muke samun rikitoci? Daga cikin family ko? Zumunci. Daga wannan gidan mu samu likita, daga wancan gidan mu samu malami, daga wancan gidan mu samu kaza. To idan gidajen ba su zo, babu adalci da ihsani a gidajen, ba za ka samu komai a gidan ba.
Na'am.
Sai dai yan shara kawai. Yasa zaka ga a duk wani family zaka samu akwai wani mutum mai ƙarfin da inda zai yi ihsani da adalci, to matsalolin da ake samu da sun ragu. A ce yara sun kasa zuwa makaranta, ba sa iya biyan kuɗin makaranta, so a cikin family gaba ɗaya ba wanda zai iya zuwa. Shi yasa abin da ake cewa family meeting da ake haɗu, me wani me yake da matsala, duk yana cikin wa ita'i dhil qurba din.
Haɗuwan da za Ko wata wata ko bayan wata uku.
A haɗu. Yawwa, a haɗu a ga waye yake da matsala, waye zai matsalar karatu, waye matsalar kasuwanci, waye jarin shi ya kare, waye kaza wa kaza.
ko wata shida shida.
To in ya zama yani kowane family yana zaune akwai zaman lafiya, akwai yanayi mai kyau, wani za a dinga intajin, za a dinga samar da mutane masu nagarta ko?
Haka.
Amma matuƙa domin shi fa mutum yadda ka san kamfani ne. Kamfanin da ake kera shi kuma shine gida. To matuƙar gida bai zama sisititin gida ba, to ba zai kero ma komai ba. Zai kaman kamfani ne ya gurɓace, to duk product ɗin da zai yi zai ga gurɓataccen al'amura zai bayar. Wanda in sun shigo cikin gari ma za su zama ɓarna ne. To yasa aka ce lallai a taimaka masu ƴan uwa, a musu adalci, sannan kuma ya zama a kyautata musu. Yawwa. Kuma daga cikin abin da yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa ita'i dhil qurba, saboda akwai al'ada ta wasu mutane a jahiliya da yanzu. Wasu sun fi so su taimaka masu yi ihsani ga 'yan nesa. Saboda in kai ihsani ga 'yan nesa an fi jin labarin abin, an fi yabanka. Amma wannan cikin gida ne ba a lungu ba wanda ya sani. Ko ba ka ba ne? In ka taimaka ma dan uwanka ba kowa zai sani ba tunda cikin gida ne. To galibin masu neman yabo da kuma samun suna to sun fi kai kuɗin su waje. A nan ne za a yayata a abin nan. So amma in cikin gida ne nan a lungu ne ba wanda ya sani.
To yasa shari'a ta ƙarfafa cewa lallai hatta a jahiliya wasu za su mutu, dukiyarsu sai su yi wasiyar cewa a ba wani, a ba wani, wani ba su da alaka. Kisa Allah ce kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khayran lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Saboda kada mutum ya kwashe dukiya. Akwai mutane daga masu kyauta ne, amma wallahi yan gidansu ba san suna da kyauta ba.
Subhanallah.
A can waje, Yau a waje Za ka ji an ce mutum wani akwai kyauta.
Nesa take. Kyautan a nesa take. Shine Bahaushe ke cewa inuwar gigi.
Yawwa, na ne yake son yake shanta. So ba so mutum ya zama kamar inuwa abin nan saboda neman kyauta, neman yaban mutane. Yasa hadisi ya tabbata a Musnad Imam Ahmad, manzala yana kwadaitarwa game da kyautatawa, yake cewa as-sadaqatu alal miskini sadaqa, was-sadaqatu ala dhirrahimi ithnatani sadaqatun wasila. Sadaka akan miskinin da baka sani ba, baka san shi ba, bai san ka ba, sadaka kai. Amma in kai sadaka ga dan uwanka, to lada biyu zaka samu, ɗayan tafi ɗaya. Ga sadaka ga zumunci.
Ladan wantaka kuma ga ladan sadaka.
Shi yasa wata rana matar manzala sun ga Ummu Salma ce tana da baiwa, sai ta yanta baiwarta.
Alaihi salatu wassalam.
A lokacin manzala baya ɗakin ta. Sannan manzala ya kewaye take cewa baka sani ba ko wannan ta na yanta ta. Yanta baiwa kuma ibada ce mai girma a musulunci. Musulunci ya kwadaitar. Sai ce amma ko da kin gaya min da ba haka kika yi ba, da kin ba da ita ga ƴan uwanki saboda ki taimaka musu. Manzala ya fifita ta ba da wannan baiwar ga ƴan uwanta fiye da ta mene, ta yanta ta. Saboda wannan shine ɓangare na farko na wannan ayar, inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Idan ƴan uwa suka fahimci karatun za su ga wayannan kalmomin guda uku ba abin da suka rage. Wannan bayanin da muka yi saboda ƙarancin ilimi kuma da ƙarancin lokaci yasa kuka je shi
a ƙarancin lokaci ne shi akan makalla Allah saka alkhairi.
Na'am.
Shi ɓangare na biyu na hanin zai tabu a cikin 'yan mintocin da ba su wuce 15 ba.
Eh, za mu iya takaitawa.
To bismillah.
Yace to sai Allah ce wa yanha anil fahsha'i wal munkar, kuma yana hani daga alfasha. Lafazin alfahsha ala wazni fa'ala, kamar ka ce sarra wa darra. Wasu malaman kai tsaye suka ce in an ce alfahsha kawai zina ake nufi. Domin Qur'ani ya nasanta cewa zina ita ce alfasha, wala taqrabu zina, sai ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ko kuma aure wanda yake na haram, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Eh, alfasha ibn nan auren matar mahaifi alfasha ne. To wasu malaman sai suka takaita cewa alfasha kawai shine zina.
Na'am, sunan suka tsaya.
Nan suka tsaya, suka ce a wasu suka ne sai suka kalli lafazin alfasha din ma'khuz ne min al-fuhsh. Al-fuhsh kuma shine abin da ya kai kololuwa wajen muni, al-khaslatul mutanahiya fil qubh, wata siffa da ta kai kololuwa wajen muni, ko ma qabuha wa shanu'a fil manzar, abin da yayi muni ya zama abin kyama ko kallon shi ma bai da kyau.
Allahu akbar.
To wannan kamar yanda mawaki yake cewa wajidin kajidir ri'mi laysa bi fahishin idza hiya nasatuhu wala bi mu'attil. Kaga ya ce laysa bi fahishin, wuyan nata ba mummuna ba ne. Shi yasa idan mutum ya zama mai ruwa tsiya sukan ce mai fahish, mai irin ruwan nan ta kankamo sukan ce mai fahish saboda munin ruwa. Wato Laraba ba su san ruwa, su a gurin su ruwa tana cikin hali mafi muni. To yasa in mutum ya zama yana da wannan hali sai ce fahish. Kama qala Tarfa wa ara al-mauta ya'tamu al-kirama wa yastafi aqilata mal al-fahish al-mutashaddidi.
Masha Allah.
Al-fahish al-mutashaddidi shine mai tsananin ruwa, saboda munin ruwa a gurin su yake al-fahish. To wannan yasa wasu suka ce al-fahish shine laifin da ya munana. To lallai zina tana ciki, lallai luwaɗi na ciki, lallai sata na ciki, lallai shan giya na ciki, lallai kisa da fashi da duk wannan suna cin alfahsha. Munanan ayyuka ne wanda kowa ya san munin su, kuma munin su bai tsayawa kan wanda yi. In wayannan ayyuka idan suka yaɗu cikin al'umma, to al'umma ba ta zama lafiya. Saboda munin su da zina da sata da shan giya, so za su tartsatsi ne su rugurguza al'umma.
Sun yi muni da
Shi yasa da muka ce wannan ayar ta bada awamil bina'il mujtama, ta yi hani ga kuma awamil kharabil mujtama. Wannan abubuwa ne da suke rugurza al'umma. Alfahsha in dai ta yaɗu, to wayannan al'amuran sukan ruguza al'umma, ba su barin al'umma ta zama lafiya. Bisa Allah ya ce wa yanha anil fahsha, yana hani zuwa ga alfasha saboda ayyuka ne masu munin gaske wanda ba su al'umma ba ta zama lafiya matuƙar wannan ayyukan sun yaɗu a ciki. Sannan wal munkar, wasu kuma suka ce alfasha shine wuce gona da iri wajen bin sha'awa.
Wanda daman wannan shi ke kawo zina ko? Wuce gona da iri wajen bin sha'awa shi ke kawo kisa, shi ke kawo fashi, in mutum ya zama bai da haƙuri, shi ke kawo luwaɗi. Wasu ka ce kuma alfasha shine duk laifin da yake yakan ɓata al'umma, yakan kawo ɓarna cikin al'umma, to wannan ya zama alfasha. Sai kuma almunkar. Almunkar suka ce shine abin da muninsa ya tabbata a fitra ta ɗan adam, sai kuma shari'a ta tabbatar da munin. Kullu fi'lin tunkiruhu alfitra, duk aikin da fitrar ɗan adam tana inkarinsa, summa tunkiruhu shari'a, domin shari'a musulunci shi shari'a ce ta fitra ko?
Na'am.
Wa hiya shari'atul fitra. Duk abin da ga shari'an nan ta hana, to fitra ma ba ta san shi. Sai dai wani zan fikira takan karkace, ai fitra din takan gurɓace, sai ga mutum yana ganin abu mara kyau ya zama mai kyau. To sai shari'a ta dawo da shi, ta tuna mai da cewa abin nan fa kakka tuna da za ka koma fikirarka, fitrarka mara kyau ne. Isa mu lura ƙarshen ayar Allah cewa ya'izukum la'allakum tazakkarun, yana muku wa'azi saboda ku tuna. In an ce mutum ya tuna, daman ya san abin kenan.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka.
So abin da ake nufi, duk abin da aka haramta ɗin nan, inda zaka koma asalin halitta da Allah ya ma, zaka gane cewa tunawa kawai zaka yi, kai ma ka san bai da kyau. So shine almunkar, kaman ƙarya, kaman girman kai, kaman yaudara.
Na'am.
Wasu suna iya cewa almunkar shine laifin da yake yana da alaka da yaudara, da ƙarya, da hasada. Alfasha kuma abin da ya shafi giya da mata da abin nan. Sai ce wal baghyu. Al baghyu shine zalunci, al udwan al nas, zaluntar mutane, wanda wani yana da hatsari. Hadisi ya tabbata zai cewa ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu uqubatahu fi dunya ma'a ma yudakhiru li sahibi fil akhirah min al baghi wa qati'ati rahim. Yace babu wani zunubin da yafi dacewa Allah ya gaggauto da uquba akan shi a nan duniya, tare da abin da aka yi tanaji ga mai shi a lahira na azaba, kaman albaghi, shine zalunci. Isa shi azzalimi tun a duniya ke kana gurin shi. Isa wani malami ya zo wajen wani shugaba ce, akramaka Allah, ai ta mana addu'a. Ya ce ba zan ma addu'a ba. Yace me yasa? Ya ce ya zan ma addu'a ga mutane nan a ƙofar ka suna ta cewa ka zalunce su, kana ganin Allah zai bar addu'a su a shitawa? Matukar akwai wanda suke ka zalunta suna ma addu'a, to ba wanda zai ma addu'a Allah ya amsa. Shi sa manzo ce ittaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Wato shi fa mutum aka zalunce shi ba wai sai ya je umara ba, ko ya wani qiyamul layli, ko ya azumi, in yi kawai da ya ce Allah ya isa a inda yake kan ba sai ya shirya ba.
a inda yake, Allahu akbar.
Haka addu'a za ta yi sama, ba laysa bainaha wa bainallahi hijab. Isa mutum ya ce ka daina zaluntar kowa, baka buƙatar addu'a ta. Isa mu kiyayi zalunci. Shi azzalimi yakan faɗi tun a duniya kafin a je lahira. Allah kiyaye mu. So a taƙaice dai wannan shine saƙon da wannan ayar ta kunsa.
To mun gode ƙwarai. Alhamdulillahi jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu. Shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da malamin namu na yau, a Sheikh Dr. Imam Nura Musa Harun Almisri, wanda ya karatu a ƙasar Misra ya kuma dawo Najeriya, ya shigo majalisin malamai ya mana karatu akan dokokin Allah guda shida. Allah ta'ala muke roƙo ya saka ma malam da alkhairi, mu kuma ya ba mu ikon yin aiki da wannan karatu da malam ya mana. Yanzu lokaci ya yi da za mu ba ku damar da muka saba ba ku da ku kira ku yi tambaya akan karatun da malam ya yi. Idan akwai mai neman ƙarin bayani ya tambayi malam, idan akwai mai neman a tunatar da shi wani abu, shi ma yana iya kira ya tambaya, a yi bayani. Sannan akwai mai kuma tambaya kai tsaye cikin karatun da malam ya yi, shi ma yana iya kira ya yi tambaya. Sannan ga wanda yake buƙatar wannan karatu, kamar yadda muke faɗa har kullum, zai iya samun wannan karatu a shafin da yake da suna Mukhtar Ishaq Abdulmumin. Insha Allahu ta'ala za a sami wannan karatu. Sannan kuma za a same shi a wannan shafin na Sheikh Nura Musa Almisri. Sannan kuma za a iya samun audio ɗinsa, wato ta hanyar manhajar WhatsApp a waɗannan lambobi guda biyu: 08067443976.
3 da kuma 08063230578. Sannan haka wanda yake da buƙata a tura masa wannan karatu a manhaja ta Telegram, to yana iya neman link ɗinmu na DITV Dausayin Musulunci. Insha Allahu ta'ala, idan mutum ya nemo wannan ya shiga, za a tura masa wannan karatu da ma sauran karatuttuka da suke a baya insha Allahu ta'ala. Yanzu lokaci yayi da za mu bar mai kallo da saurare da Sheikh Nura domin ya masa tambaya. Akan lambobin da muka saba badawa su ne 08145687335 da kuma 09065143699. Sai lamba guda ɗaya tilo da muke ware ma 'yan sauran jihohin da ba Kaduna ba, su kuma za su yi amfani da ita su kira su ma su yi tasu tambayar a kai tsaye, wacce tana nan a jikin akwatin talabijin ɗin mai kallo da saurare, ya yi amfani da ita don ya kira ya kuma yi tambaya. Idan an samu a rage akwatin talabijin ko kuma akwatin rediyo, don wannan shine zai ba mu daman jin tambayar da ake so a yi, sannan kuma a jira amsa gwargwadon fahimta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya aiki, ya karatu, na gode malam. Ina jin daɗin wannan shirin naku.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Sunana Bashir daga nan hanyar ɗan Bushiya.
To mun gode ƙwarai Malam Bashir.
Yawwa, abin da nake ina son tambaya.
Na'am.
Tambayar da zan yi akan ihsani na murmushin fuska. Da malam ya yi bayani ɗazu. Da sai ya kasance kana da mata amma tana da hali irin na raini ko kuma irin yin jin magana haka, ba ta jin magana mai haka, irin dai tana kawo yawan saɓani haka. Sai ka ɗaura mata fuska akan karkarin ka samun matsala da ita. To sai hakan ma ya abun yake, tunda yana daga cikin kyautatawa cikin fuska. Amma in an saki fuska kuma ga matsala.
To insha Allahu malam zai amsa.
Yawwa, kuma an yi nasiha, ka nuna halinta ne dai kawai, to ya mutum zai yi in dai halinta ne ba za ta daina ba, ya mutum zai yi malam ya ƙara bayani.
Insha Allahu malam zai amsa, Malam Bashir. To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da dare.
Barka dai, wa ke magana?
Sunana Nasir Salihu Lafiya Adam Mai Rai daga nan kantin yawo na cikin garin Rigasa.
Nasiru, muna jin ka.
Ina yi wa malam barka da zuwa. Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Malam, abin da a ɓangaren abin da ya shafi shi isa ne ɗin nan malam.
Na'am.
Ina roƙon malam da ya jawo hankalin ma'aurata, musamman abin da ya shafi maza ɗin. Na rashin kyautata wa iyali da ba sa son kyautata, ko kuma wani namijin za ka ga yana baƙin ciki da abin da matarsa za ta samu a ƙarƙashinsa. Saboda rashin kyautata yanayin hidimar gida, za ka ga ana bawa matan komai, wasu al'amura abin da ya shafi na gida ɗin za a ga matan ne ke. Sannan kuma ina son malam ya ƙara jawo hankali na mazajen wanda ba sa tausaya wa matansu a daidai lokacin da suke ɗauke da juna biyu. Za ga wani namijin ba ya tausaya wa matarsa, musamman na yanayi wanda za a ga al'amurori suna canzawa na yanayi.
To a takaita, mun gode ƙwarai a malam, mun ji tambayar ka Malam Nasiru, insha Allah.
Roƙona kenan, da fatan malam zai koma gida lafiya.
To mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Muna magana da Muhammad ne.
Muhammad daga ina?
Ina magana da Muhammad ne daga jihar Niger.
To muna jin ka, Muhammad.
Jihar Niger, Muhammad Kimbo, jihar Niger, Kimboku.
Muna jin ka. Mece ce tambayar ka, Muhammad?
Ok, tambaya.
Muhammad, kamar layin ka ya tsinke ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannun ku, ina wuni?
Lafiya lau, wa ke magana kuma daga ina?
Ina magana da Mama Anhan daga Lagos.
Maman wane?
Mama Anhan.
Maman Amhan. Yi tambaye ki, Maman Amhan.
Tambaya na shi ne, shin auren kotu ya halatta?
Kamar ya auren kotu?
Kamar misalin mijina baya nan, yana can ƙasar waje, yana US.
Mijinki na America?
To, to kuma yana so za mu tafi, yana so ya zo ya ɗauke ni, za mu tafi da shi tare.
Na'am.
Sannan kuma sun ce baya yiwuwa, lalle dole sai mun kawo certificate.
Ta akwai certificate da ake bada na aure.
To kuma dole saboda a tabbatar.
Ba akwai na masallaci da ake bada ba?
Saboda dan a tabbatar ni matar shi ce.
Malama, ba ku da shi a Lagos?
An ce dole wai sai mun kawo. Saboda dan a tabbatar ni matan shi ce, an ce sai mun kawo certificate auren na auren kotu.
Eh, abin da nake so in gane, kuna da certificate ɗin masallaci sun ce ba sa son shi sai na kotu, ko koya abin yake?
Ba mu da certificate saboda mu ai mu a arewa idan aka yi aure, aka ɗaura aure a masallaci, mu ba a ba da certificate ko kuma wani abu. A nan ne kamar suke yin haka, to mu kuma ba mu da shi.
Yanzu in za ku iya, ba za ku iya samun na masallaci ba a nan Lagos ko kuma daga nan arewa?
Eh to ban sani ba, shine dai nake so na yi tambaya a kai, shin ya halatta ne auren kotun mu je mu karɓi certificate ɗin saboda don mu nuna musu mu tabbatar?
To malam zai amsa miki insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam, barka da dare.
Eh, barka dai, wa ke magana?
Aliyu Abdullahi da rake sallahi.
Aliyu, muna tare da kai, mece ce tambayar ka?
To ina ma malam fata alheri.
Na'am.
Wato ni ba zan tafi ga ɓangaren ihsani ɗin nan.
Na'am.
Tambayin zan ma malam, alal misali kana da mata da kamar sun kai biyu ko uku ko zuwa huɗu. To sai zamto a cikin matan naka akwai kamar misali guda uku suna kyauta maka. Za ka yi musu ihsani ita ɗayan ba misali ba su kyauta maka, irin ba ka jin daɗin zama da ita, amma harkokin da na aure kana son su mata, amma ihsani wani abu ne daban. To shin in kama waɗannan wanda suke cin gasa, suke ganin darajanka, isani a bisa kyauta wanda suke maka, baka matsayin ba da laifi don ka jawo hankalinta da dawo kan hanyar ita ma da riƙa yi uku a da wani cutarwa a cikin kai hakan?
To malam zai amsa maka insha Allah. To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Alkasim.
Alkasim daga ina?
Daga Tirin, daga Nariyan Kabala.
To muna jin ka Alkasim, me tambayar ka? Assalamu alaikum.